فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Fa in ma taskafannahum fil harb, Allah ya ce ai yayin da duka zamanto ko dai ma ka same su fil harbi a cikin yaƙin nan, fasharrid bihim ay farrid bihim, wato ka kori, ka farraka, ka kore man kalfahum wanda suke daga bayan nan nasu minal muharibin, daga wannan masu yaƙin nan, bitan bihim, da mummunan ɗauri a tare da su, wal uquba, da kuma yin musu uquba. Haka za ka yi musu la'allahum, ko dai cewa su ay alladina khalafahum, su wanda suka biyo bayan nan nasu, yatadhakkaruna, za su zama yata'azzuna bihim, za su samu azantuwa da su. Haka Allah ya ce Rasulullah, in aka sake haɗuwa da su to kar a saurara musu. Eh, tunda haka ne kar a saurara musu ya Rasulullahi, a fatattake su, a kama su, a yi musu ɗauri, a yi musu hukuma, ko dai wanda za su biyo bayan nasu su ga abin da aka yi musu su zama sun samu azantuwa da su. Wa in ma takafanna min qaumin khiyanatan, idan ma ya Rasulullahi ka sake jin wato tsoro na yin alƙawari, ai ahaduka, na yin alƙawari da kai na khiyanatan, wato yin ha'inci ga su waɗannan dai wato masu warware alƙawarin nan, fi ahadin bi amarati taluhu ilayk tamtaluhu lak, wato da yin alƙawari wanda alamun ha'inci ya bayyana a gare ka Rasulullah. An yi alƙawarin amma akwai alamu na ha'inci a cikin alƙawarin ya Rasulullah, Allah ya nuna maka wannan. Fambit, Allah ya ce itrah ahadahum, Allah ya ce jefar da alƙawarin nasu, warware shi ya Rasulullah. Eh, ahadihim shine ahadihim ilai, alƙawarin nan zuwa gare su ala sawa'in, amma a bisa abin da ya zamanto na daidaito, ai mustawiyan an tawahum, wato ku zama a daidaice da kai da su. Wa hum fil ilmi bi naqdil ahad, su zama su ma suna sane da warware alƙawarin nan, bi an tu'allimahum fihi, don ka sanar da su a cikin warware alƙawarin, li Allah yattahamuka bil ghadr, dan ka su zamanto sun wato tumance ka da yin yaudara. Kaga su abin da suka yi da Allah ya zo, saboda shi ma sallallahu alaihi wasallam a hasan khuluqi ne, Allah yana so ya nuna ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin tasu bace. Ga abin da suke wa annabi na warware alƙawari, Allah ya ce in aka fito a gabza, amma idan an zo za a sake haɗuwa kulla alƙawari, ya Rasulullahi tsaya ku warware, ka gaya musu a bayyane cewa kai ba za ka ƙara alƙawari da su ba. Kaga alamun za a yi alƙawari amma akwai alamun ha'inci, za su ƙara cin amana. To ya Rasulullahi, kar ka zama kai irin nasu, ka nuna kun yi alƙawari daga baya ka zo kuma ka yaƙe su. Allah ya ce kar kai haka, kasu tuhume ka da yaudara. Su ko sun yi yaudara, Allah ya ce kai kar kai haka ya Rasulullah. Allahu akbar. Eh, inna Allah, hakika shi Allah, la yuhibbul kha'inin, Allah baya son wanda suke masu ha'inci. Wannan ta sauka ne akan sha'anin wanda suka zama wato sun juya a yaƙin Badar ɗin nan, sun yi ha'inci sun gudu. Allah ya saukar da wannan aya. Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Wala yahsibanna ya Muhammad, ya Rasulullah, kada ka yi zaton cewa alladhina kafaru, su wannan da suka zama kafiran nan, sabaku ai fatu, ai wai sun tsere. Duk wannan abin da suka yi ya Rasulullahi, kar ka zama wato ka yi zaton cewa wai sun tsere ne. Innahum la yu'jizun, ai su ɗin nan ai la yafutuna Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su tsere wa Allah ba. Eh, sun tsere a zahiri amma ba su tsere a wajen Allah ba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء
Ce ya Rasulullah, ka sake yin tanadi gare su liqitalihim, ga yakar tasu. Ya Rasulullah, yi tanadi. Allah ya ce shirya ya Rasulullah, shirya, tanadi yakar tasu masabatun, ai daidai gurgurdan da za ku iya shiryawa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala rasulahu an ya'id liqitalil kufar. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya dawo ga yakar su kafirai masabatun min quwwatin, wato daidai gurgudu a wajen ƙarfi, a shirya daidai gurgudun ƙarfin da za a iya shiryawa. Sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma hadhihi alquwwa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ya Rasulullahi, wannan wanda irin ƙarfi ne wanda shi Allah din yake faɗa? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alquwwatu arramyu, alquwwatu arramyu, alquwwatu arramyu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ƙarfin abin da Allah yake nufi shine kibiya. Haka ake ko shurafa ya sharif, haka ne ko? Allah ya ce ai ƙarfin nan ai kibiya, kibiya ita ce ƙarfin yaki. Min quwwatin wa min ribatil khayl, da kuma tara dawakai, a samu dawakai a gyara su, a tanade su. Turhibuna bihi aduwallah, wanda za a tsorata a firgita makiyan Allah da waɗannan kayan yaki. Wa duwakum, kuma makiyan Allah ne, makiyan ku ne. Wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, da waɗansu waɗannan ma koma bayan su waɗanda ku ba ku san su ba. Banda waɗannan makiyan Allah, makiyan annabin, to akwai waɗansu ma suna nan wanda ba ku san su ba. Allahu ya'lamuhum, amma shi Allah ya san su. Bi hada ya'lamul muslimu Allah budda an yakuna lahu a'da'un. Lallai da wannan ne musulmi ya san cewa babu makawa sai ya kasance yana da makiya, ya alamuhum, wanda ya san su, wa a'da'ul la ya'lamuhum, da kuma makiyan da bai san su ba. Ka'ida kenan, musulmi sai ya zama a cikin wannan ka'ida, zai zama da makiya bayyanannu da makiya kuma da suke boyayyu. Amara Allah nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an ya'id quwwatal muwajahati lil adu. Allah ya ce ya Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tanadi ƙarfi domin fuskantar makiya. Qala al-quwwatu ar-rami, annabi ya ce wannan ƙarfin shine ai wato kibiya. Huwa akbaru asbabil auni fil harb. Wannan kibiya ita ce mafi girman sababin samun nasara a yaƙi. Kibiya ba, subhanallahi. Ai kibiya a yaƙi malam ba dama. To ita ce da zo a ta dawo bindiga ya tafi. Ai ita ce da dawo bindiga, sharif, haka ne ko? Ita ce da dawo bindiga. Ita ce wannan kibiyar da ita ce bindiga. To ita ce ba abu mafi samun nasara a yaƙi kamar ta. To shine wa min ribatil khayl, da kuma tare da waki. An Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa kullu la'ibin yal'abuhu al-insanu batil. Duk wani wasa da bawa zai yi wasa, to wannan wasan batacce ne, illa arba'atu ashiya, sai dai wasanni guda huɗu. Shine la'ibahu bi farsihi, shine wasansa da dokinsa, wa mula'abatu zawji li zawjatihi, wasan miji ga matarsa, wa ramyati bi sahmihi, sannan kuma jifa ainihin da kibiya, ko kuma mashi duka. Ya ta'allimu rimayata, wanda za a koyi ainihin jifa da shi ko a harba kibiya da shi. Wannan duka Allah ya ce wasa ne mai kyau. Wa ta'alima sabbahata, da wasan kurme, wasan nutsuwa cikin ruwa. Wannan wasanni guda huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wasanni duka babu komai, yana da kyau, wasanni ne da Allah ya ce a yi su. Amma duk wani wasa bayan wannan to wasa ne kawai, wannan ba shi da amfani. Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa al khailu salasatun, su dawakai kala uku ne. Farsul lirrahmani wa farsul lil insani wa farsul lil shaytani. Doki kala uku ne. Akwai doki na Allah, akwai doki na mutum, akwai doki na shaitan. Wanda su ne kalar dawakai guda uku. To ya dokin Allah yake? Farsul lirrahman, kaga dokin Allah ma yujahidu alai, shine dokin da ake yaki dan ɗaukaka kalmar Allah a kansa. To wannan dokin Allah ake ce masa farsul lirrahmani. Wa farsul lil insani ma yarbidahu al mar'u liqayniyati, shine dokin da bawa ya daure domin samun matakin rayuwarsa, yana amfani da shi a wajen neman abin da zai ci da rayuwarsa. Wa farsul li shaytani, shi kuma dokin shaytan ay farsul musabiqati wal marahinati, shine dokin tsere, dokin tsere, dokin da aka yi jingina da shi irin na caca. To wannan in su kalar dawakai, dawakai ne. Annabi ya ce dawakan shaytan ne. Annabi ya ce dawakan shaytan ne wa'annan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa khairul khayli inafuha, mafi alkhairin dawakai wato matayenta. Fa inna butunaha kanzun, domin ita cikin doki ai taska ce, ita ta haifa maka dawakai.
Balle a samu irin dawakan nan masu tsada ko shirin Argentinians ɗin nan masu lafiya da aka same su, sai tana ta haiko irin su, ana sai da su miliyoyi. To kaga kanzi ne, taska ce. Wa zuhura harzu, sannan ko bayan ta hirzi ne, kariya ne. In kana kan doki yanzu sai ka tsere, kuma da shi ake fada, da shi ake yaƙi a yaƙi mazaje. To shikenan. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: man rabida farasan fi sabilillah, duk wanda ya daure wani doki saboda Allah, fa shiba'ahu, da ainihin wato abin da dokin ya ci na daga ciyayi, wariyahu, da abin da dokin ya sha na daga abin da ya sha na ruwa, wa rausahu, da abin da dokin ya fitar na daga kaman kashinsa, wa baulahu, da kuma abin da ya na baulinsa, hasanatun mudaratun fi mizanihi. Wannan abin duka lada ne, za a bujiro da bawa shi a ma'auninsa a ranar kiyama. In ya daure doki saboda Allah, to duk gaba ɗayansa komai lada ne gaba ɗaya, da abincinsa, da abin da ya sha, da kashinsa, da baulinsa, duka sai an tattaro wannan abu ranar kiyama an kawo wa ainihin bawa a mizaninsa. Eh, to wannan alhamdulillah yana daga cikin falaloli da aka kawo mana duka da dalilan wannan magana akan dawakai ɗin nan. Alquwatu arrami, ai ta ƙarfi ita ce ainihin wannan wato kibiyan nan. Yawmu Uhud, kaga ranar da aka yi Uhudu, warada ai ya zo a hadisi anna Sa'd bin Abi Waqqas, cewa Sa'd bin Abi Waqqas rama fi zalikal yawm alfu sahami. Sa'd bin Abi Waqqas sai da yayi ya harba kibiya 1000 a ranar Uhud. Eh, sai da ya harba kibiya 1000 a ranar Uhud. Subhanallahi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon Sa'ad yana ce masa: arin fadaka abi wa ummi, arin fadaka abi wa ummi, arin fadaka abi wa ummi. Annabi yana cewa Sa'adu, harba, harba kibiyar nan Sa'adu, babana da babata fansa zuwa gare ka. Wane mutum? Eh, ma'ana kirari ne. Allah ya ce, manzo Allah ya ce wa Sa'adu, harba musu, harba kibiyar nan. Sai da Sa'adu ya harba kibiya 1000. Subhanallah. Ay turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wanda za a dinga firgita makiyan Allah da makiyanku da wannan kayan fada ɗin nan, su ne kayan yaki. Ay humul kufaru, su ne kafirai. Wa akarina min duni, da waɗansu su ma kuma bayan waɗannan ayar munafiquna wal yahud, su ne munafiqai da Yahudawa. Ake bayan wannan kafiran su mushrikan, to kuma akwai munafikai, akwai kuma Yahudawa. Ai la ta'lamunahum, ai ku ba ku san waɗannan ba, Allahu ya alamuhum, amma shi Allah ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka ciyar saboda ɗaukar kalmar Allah, ay yuwaffa ilaykum jazaa'u, ai lallai za a cika muku ladan wannan abun. Wa antum tuzlamun, wa antum la tuzlamun, lallai ku ba za a zalunce ku da komai ba. Ai tan suna min shay'an, ba za a zamanto an tauye muku wani abu daga cikin abubuwan da aka yi muku na lada ba.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Wa in janahu lis-salmi, ai idan wa in janahu, idan suka ai malu shine suka karkato suka sauko zuwa ga yin neman sulhu, ai lis-salmi ai as-sulhu, wato yin wannan shine ana nufin ai sulhu da su, suka karkato zuwa ga neman ai sulhu, fajnaha laha, to shikenan Rasulullahi ai musu sulhu din, ai sulhu da su. Wa adu, eh lalle alƙawari da su akan cewa to an yi sulhu. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce hadha mansukun bi ayati sayf, wannan aya an shafe ta da ayar yaƙi, in haka ayar yaƙi ta shafe wannan. Wakila ko kuma aka ce a'a, innahu laysa mansukan, wannan aya ba shafe ta ba, bal maksusun bi ahli kitabi, a wannan an keɓance ta ne ga su ahli kitabi, al-yahud wan nasara, su aka keɓanta da wannan. A wani da lafi Bani Quraiza, ko kuma dai ta sauka ne akan su sha'anin Bani Quraiza din, ba wai an shafe ayar ba ne. Na'am.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Wa in yuridu an yaqda'uka, Allah ya ce idan suka yi nufin ai su sake yaudarar ka, ai bisulhi, da yin sulhu ɗin nan, ya sa'adu laka, domin su dawo su sake tanadi akan ka su yaƙe ka, fa inna hasbaka Allah, lallai Allah ya ishe ka. Allahu akbar. Allah ya ishe ka, ai kafi ka, ya isan maka. Allah kaga shi Allah ai huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shine wannan da zai karfafe ka da taimakon sa, wa bil mu'minina, da kuma mu'minai, zai taimake ka kenan da kai da mu'minai da nasararsa. Wa allafa, Allah ai jama'a sai ya haɗe baina qulubihim, tsakanin zukatansu. Almu'minina su ne mu'minai, badal ihni, bayan da akwai kulli a zukata, da akwai kulli a zukatan mu'minai, amma da falalar Allah, Allah sai ya haɗe zuciyar tasu gaba ɗaya. Allah ya cire wannan gillin da yake zuciyarsu. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, da zaka ci da duk abin da yake na duniya gaba ɗaya akan ka haɗe zuciyoyin nasu, ka haɗa kansu, ba lallai zuciyar tasu ba za ta haɗu ba. Wannan ishara ne da cewa lallai haɗin kan bayin Allah babban lamari ne gaba ɗaya. Eh, babban lamari ne, amma wani abu na dukiya ko wani abu baya yin wannan, Allah yake yi. Eh, Allah ya biya Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka ci da duk abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya, ba za ka iya haɗa zuciyoyin nasu ba. Walakin Allah alafa bainahum, sai dai shi Allah shine ya haɗa zuka tsakanin nasu, ya haɗa zuciyoyin nasu bi qudratihi, da ikon sa Allah. Innahu, shi Allah, ghalibun ala amrihi, lal azizun ghalibun ala amrihi, wato mai rinjaye ne akan lamarin sa, hakimun, kuma gwani ne a cikin aikinsa, la yakrimu shay'un an hikmatihi, ba wani abu da yake fita daga cikin hikimarsa. Wasu Allah Tabaraka wa ta'ala almu'minina fi hadhihi al-aya, Allah ya sabunta mu'mini a cikin wannan aya bi annahu, cewa shi Allah allafa baina qulubihim, Allah ya hada tsakanin zukatan mu'minai. A Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu, wanda ake cewa mu'mini, man ya'alifu wa yu'lafu, man ya'alifu wa yu'lafu, wala khayra fi man la ya'alifu wa la yu'lafu. Mumini shine wanda yake neman a haɗa kai kuma shi baya da haɗa kai da shi. Babu alkhairi cikin wanda baya neman a haɗa kai kuma shi ma ba a haɗa kai da shi. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Wa qala, Annabi yana cewa taral mu'minina fi tarahimihim wa tawadihim wa ta'atifihim kamathalil jasad. Zaka ga mu'minai a wajen jin kansu, a wajen soyayyarsu, a wajen haɗin kansu da haɗuwarsu da zuciyoyinsu guri ɗaya, kamar jasad, kamar jiki ne. Alwahid idza ishtaka adwan tada'i lahu sa'ira jasadihi bisuri wal human. Idan wato ɓangare ɗaya, gaba ɗaya ta jiki ta koka, ta samu larura, to sai ta kira duk sauran jikin gaba ɗaya zuwa ga abisuhri wal human, shine rashin bacci ko sahrana, suhur shine rashin bacci, wal human da kuma zazzaɓi. Shikenan kawai hannu yana ciwo ko ido yana ciwo ko yatsa ko kunne ko wani gaba ta jiki dai gaba ɗaya, duk jikin gaba ɗaya sai ya ɗau zazzaɓi kuma sai ya zama bacci bai yiwu ba. Wakala yana cewa almu'minu lil mu'mini kal yadayn, shi mu'mini da mu'mini kaman hannaye guda biyu ne. Ihdahuma tagsil ukra, ɗaya tana wanke ɗaya, haka ne mu'mini, kama ɗaya hannu ɗaya ba zai wanke hannu ɗaya ba. To haka mu'mini suke, hannu ɗaya yana wanke hannu ɗaya, ɗaya ma yana wanke ɗaya. To haka Annabi ya ce mu'minai kamar haka suke. Wa qala, yana cewa almu'minu lil mu'minina kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'minai yan wato da mu'mini da mu'mini wato kaman gini ne, ɓangare ɗaya yana ainihin sashi yana ƙarfafa shashi, wanda yana riƙe wannan, wannan yana riƙe wannan. Wa kal jasadil wahid, ko kuma kaman jiki ɗaya ne. Wa qala, sai ce ma ma'ana, me ma'ana wannan hadisi? Ay yunsabu manabirin wa qurasiyin yawmal qiyamati li unasin, za a kafa wato mimbarori da kujeru a ranar kiyama ga wasu mutane, la yafza'una idza faza an-nas, ba za su firgice ba yayin da mutane suka firgice, wala yakafuna idza kafa an-nas, ba za kuma su tsorata ba yayin da mutane suka zamanto suna cikin tsoro a ranar kiyama. Akwai wasu mutane za a sa musu mimbarori da kujeru suna sama, ba abin da zai firgita su. To shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa wa min kana rafil hashri wal faza'i allazi tashibu lahu wildanu arfa'a manzili. Muna nema ya Rasulullah daga wajenka a ranar nan da za ta zo, ranar da ɗan jariri ko yaro ƙarami yake yin furfura saboda tsoro. To ya Rasulullahi, muna neman maɗaukakin mazauni a wannan ranar, albarkarka ya Rasulullah. Allahu akbar. Allah ya mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fakila su ne yana aka ce manu ya Rasulullah, su waye waɗannan ya Rasulullah? Ƙala, sai Annabi ya ce al-awliya Allah, su ne waliyan Allah, al-mutahabbuna fillah, masu soyayya dan Allah cikin Allah, al-mutahabbuna fillah ala manabirin min nurin yawmal qiyama, su masoya a cikin Allah suna kan mimbarori na haske a ranar kiyama.
Inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yaghbiduhum al-anbiya wa shuhada li qurbihim min al-haqq tabaraka wa ta'ala wa hum al-mutahabuna fillah. Ai Allah yana da waɗansu bayi, su wannan bayi ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma annabawa da shahidai suna kwaɗayin matsayinsu a wajen Allah a ranar alkiyama. Subhanallah, su ne waɗannan mutane waɗanda suke soyayya dan Allah. Allahu akbar. لهذا شرع مولانا تبارك وتعالى أن يجمع المسلمين كل يوم خمس صلوات. Dan haka ne Allah ya shar'anta cewa musulmai su haɗu a kowace rana su yi sallah biyar li ahlil mahilla, da ƴan wajen da suke a kusa wuri ɗaya su haɗu su yi jam'i sallah biyar. Wa yajma'u fi kulli asbu'in li ahlil baladi wal qura hawlaha, da kuma su haɗu ranar dukkanin sati ga mutanen gari da wanda suke gefunan ƙauyukan garin su haɗu a sati, su kuma su haɗu su yi sallah. Wa yajma'u marratayn lil fitri wal adha, su haɗu kuma sau biyu a shekara, a ƙaramar sallah da babbar sallah, shine Idul Fitr da Idul Adha. Wa yajma'u marratan wahidan min sa'iri aqtari dunya, sannan kuma su haɗu sau ɗaya daga dukkanin sasannin duniya, yawmal hajjil akbar, shine ranar hajji babba, ranar hajji kenan. Kullu hada litaqa al mu'alafati bainal muslimin, wannan domin daidai a saka wato mu'alafa, wato haɗuwa a cikin tara kan haɗin kan musulmi ne. Al-itilafu wa sirrul islam, wato shi haɗuwa haɗin kai shine sirrin musulunci. Idza talafa al-muslimuna sala amrahum, idan musulmai wato suka haɗa kawunan su to sun gyara lamarin su. Wa idza iftaraqu, amma idan suka rarraba, fal firqatu azabun, lalle ita wato rarraba azaba ce, kamar qala sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa kullu zalika min fadlillahi tabaraka wa ta'ala, wannan duka daga falalan Allah ne maɗaukaki. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum, alhamdulillahi allazi allafa bainana. Wala bishiyo yana zuwa sai ya ce Allah mun gode maka da ka hada tsakaninmu, ka tara mu, muka san muka zama mun haɗu a cikin soyayya dan Allah, ɗan uwa ɗaya, lillahi billahi, sadaqallahu alazim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, ɗan uwa, wannan karatu da muka ɗan taɓa tare da manya-manyan bakinmu da suka zo, a ga sunan muna tare da su a haka a yanzu. Akwai Mola Asili Mustapha, wanda yake ɗan uwa ne ga Sharif Bala Kofan Mata, su ne masu Alfaida TV, wanda ba shi da buƙatar bayani. Kanarin alalan kowa ya san shi, kowa ya san fuskarsa. Allah ya saka musu da alkhairi, sun zo sun ɗauka mana wannan karatu. Sannan kuma da na hannun damansa kuma mujtahidi, wani zakakuri mai girma, a shine Asiri Sharif Al-Musaddiq, wanda shi ma ba koye ba ne, duk wanda yake kan wannan saha ta yanar gizo-gizo ta Facebook ba zai yiwu ba in dai yana cikinta yana kuma sha'anin addini ya ce bai san shi ba. To gashi muna tare da shi, wanda mai ba da ƙoƙari ne, gudunmawa kowanne ɓangare, ba abin da za mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma shi ne shugaban gidan TV nan na Madinawa TV, wanda kowa ya san TV ne wanda yake yaɗa shirye-shirye na alkhairai masu yawa wanda ba su da lissafi. To sun zo gaba ɗayansu da soyayya, ba dan an isa ba ma, amma suka taso suka zo dan soyayya. Kuma soyayyar nan alhamdulillah gashi an yi bayanin ta ma a cikin karatu. Allah wata muwafaka sai ya kawo maganar soyayyar, kuma aka yi ta gata dan ita suka zo da tawagar su masu raka su wanda suka rako su. Muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. Ga kuma baban yayanmu Alhaji Ibrahim, ga kuma Alhaji Burhan wanda su ne jagorori na hidimar masallaci, ga baban Malam Hassan, ga dai shugabanni da yawa, ga kuma su Sharif, ga dai sauran duk jama'a yan uwa da aka zo. To Allah ya saka kowa da alkhairi. Za mu dakata a nan da kuma za mu shiga wazifa da zikiri. Za mu roƙi Sharif ɗaya daga cikin su sai mana addu'a. Assalamu alaikum. Amin. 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 Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.